Khalil, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim.
A kwana na biyar ne da zuwan su Hidaya ta shiga ɗakin da aka sauƙi Hamza da sallamar ta. Firamomi ta dama masa, shi ma ta ba wa Hidayan ta kai masa. Zaune ta tarar da shi da waya a kunnensa yana magana, fuskarsa ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa. Ijiye furar ta yi, ta nemi gefe ta zauna tana kallonta. Ambatar sunan Khalil da ya yi shi ne ya saka ta ta zabura, jikinta na rawa alamar murna. Ta tsirawa Hamza idanu tana wani irin murmushi mai kyau. Cikin azarbaɓi da saurin magana ta ce, "La yaya Hamza, da Uncle Khalil kake magana? Don Allah yaya Hamza, ina son jin muryar shi, ba ni shi mu gaisa." Sanya mata ido kawai yaya Hamza yayi ganin yadda jikinta ke rawa, duk ta wani firgice. Sai miƙa masa hannu take tana yarfewa alamar ya bata wayar. Limshe idanuwa ya sauke ajiyar zuciya kafin cikin sanyin murya ya ce wa Khalil, "Khalil, ga Hidaya a kusa da ni, bari na bata wayar ku gaisa." Daga can Khalil ya ɗauke wuta, gabansa na tsananin faɗuwa. Ambatar sunanta kaɗai sai da ya sanya shi cikin wani yanayi. Ya san yana jin muryar ta to sai ta tono masa mikin da ke zuciyarsa. Gila ko bacci ba zai samu a daren ba. Hakan ya sa cikin sauri ya ce wa Hamza, "Aboki, wani aiki ya taso min yanzu na hanzari, idan na ce zan tsaya gaisawa da ita zan ɓata lokaci. Kawai miƙa min gaisuwa ta zuwa gare ta tare da fatan alkhairi." Yana faɗin hakan kafin ma Hamza ya wani yunƙuri tuni ya kashe wayarsa, ya bar Hamza da waya a kunne ya yi sakato da shi. Hidaya na jiran ya miƙo mata waya sai gani ta yi ya sauke wayar ya ijiye ta gefe. Yana sauke numfashi. Bin shi da ido ta a lokacin da shi ma ya ɗago kansa suka haɗa idanu. Ganin yadda take kallonsa sai ya ɗan lumshe idanu yana shafa kansa ya ce, "Ya kashe wayar." Zaro idanuwa ta yi sai ga hawaye sun cicciko idanuwan. Kautar da kai Hamza yayi yana cewa, "Amma ya ce min in gaishe ki, kuma yana miki fatan alkhairi. Wani ɗan uzuri ne ya taso masa da ya hana ganawar ku a yanzu." Jijjiga kai Hidaya ta yi, hawayen na sako mata. Ta sanya bayan hannunta ta goge, sannan ta miƙe a hankali domin barin ɗakin. Har ta kai bakin ƙofa ta ji muryar Hamza ya kira sunanta. "Hidaya." Tsayawa ta yi cak kafin ta waiwayo duk jikinta a sanyaye. "Zo nan kin ji," abin da ya ce da ita kenan yana gyara zamansa kan daddumar da yake zaune. Takowa ta yi a hankali ta iso gabansa. Sannan ta tsugunna kanta a sunkuye tana wasa da yatsun hannunta, idanuwanta cike da hawaye. Kallonta yake sosai kafin ya ƙara ambatar sunanta. Ta ɗago idanuwanta ta jefa cikin nasa, sai ga hawaye yarar sun biyo kuncinta. Ƙirjinsa yi wata irin harbawa, har ga Allah baya son damuwar wannan baiwar Allah. Cikin muryar jimami da rauni ya ce mata, "Me ya saka ki kuka, ko wani abu na damun ki ne?" Girgiza kai ta yi, hawaye na yarari a fuskarta, sai shi ma ya girgiza kan, kana ya sake cewa, "A'a Hidaya, tabbas akwai abin da yake damun zuciyarki. Kawai dai ina tunanin kin sauya min matsayi ne. Kin canza na a matsayin wanda kike faɗa wa damuwarki har ya baki shawarar da ta dace ko? Hidaya, duk wani yanayi da zaki shiga ina fuskantar sa. Kin sani tun kina yarinya na ga makarantar ki. Ko motsi kika yi nakan gane abin da yake nufi. Yanzu ma fuskar ki da yanayin ki sun karantar da ni damuwar da kike ciki. Da za ki taimaka da kin faɗa min, ƙila akwai wani abu da zan iya taimakawa da shi domin kawar da damuwar." Kawai sai Hidaya ta fashe da kuka jin maganganun Hamza. Ta sanya kanta tsakanin cinyoyinta tana kuka mai haɗe da shashsheka mai taɓa zuciya. To ita yanzu mai za ta ce masa? Buɗe baki za ta yi ta faɗa masa cewar soyayyar Khalil ce ke addabar ta? Ko ce masa za ta yi tunanin Khalil ke damunta? Ko kuwa kewar Khalil na neman hallaka ta? Duk ciki babu wanda za ta iya kallon tsabar idanuwan Hamza ta faɗa masa. Domin ita kanta ta san akwai babban shinge tsakaninta da Khalil. Wani shinge mai matuƙar girma da zai hana wanzuwar komai a tsakaninsu. Kukan da take yi sosai yake taɓa ruhin Hamza. Ya yi shiru yana sauraron ta tare da rintsa idanuwansa. Ta ɗauki tsawon lokaci tana ta kuka ba tare da ya dakatar da ita ba. Ya bar ta ta yi abinta ta ƙoshi, a ganinsa kukan zai yaye mata wata damuwar.
Shi yasa bai yi ƙoƙarin hana ta ba. Sai dai shi ma yana jin tamkar ya fashe da kukan, saboda raunin da zuciyarsa ta yi. Sai da ya ji ta ɗan tsagaita sannan ya yi magana cikin sanyin murya. Hidaya, ki yi haƙuri, ita rayuwa daman haka take. Ba koyaushe mutum yake jin daɗi a cikinta ba. Akwai tarin ƙalubale da ƙaddarori da jarrabawa. Haƙuri da juriyar da mutum zai yi matakin nasara ne. Taki damuwar kawai kika sani, Hidaya. Amma wallahi da za ki san damuwar wasu, to tabbas za ki ga taki ƙarama ce a kan tasu. Wallahi duk wanda ya yi haƙuri ya haɗa da addu'a ba zai taɓa taɓewa ba, Hidaya. Tashi ki je kuma ki ci gaba da haƙuri da addu'a. Share hawayenta ta yi sannan ta miƙe a hankali ta fice. Maganganun Yaya Hamza na yawo a kanta har ta fice idanuwansa a kanta. Sannan ya lumshe idanuwa yana ɗan sakin wani murmushi ƙarami. A ransa yake cewa Hidaya kenan. Damuwarta kaɗai ta sani, bata san damuwar da ke ran wasu ba. Bude idanuwan sai ya ƙura wa Sile ido, a hankali ya furta cewa, Allah ka magance wa duk wani musulmi duniyar damuwar da take ransa. Kwanansu 7 da zuwa Gombe suka yi shirin komawa Kaduna. Ko don saboda aikin Hamza da yake ta fashin zuwa, dan ma ya ɗauki uzuri a wajen aikin, shi yasa ba shi da wata damuwa. Umma ta kasa yi wa Momi magana akan tana so Hidayan ta bi su, ita ma kuma Momin bata yi mata zancen ba. Hakan ya sa Umma da Hamza ne kawai ke shirin komawa, babu Hidaya da za ta zauna na wani ɗan lokaci domin shakuwa da danginta da kuma mahaifiyarta. Har bakin mota suka yi musu rakiya, godiya dai da fatan alkhairi Umma da Hamza sun sha a wajen dangin Hidaya, har kunya suka dinga ji. Hakanan sun samu alkhairai masu yawa, wasu ma ƙin karɓa suka yi saboda yawan abubuwan, sai ga Hidaya na kukan rabuwa da su. Shi Hamza ma kasa tsayawa ya ga kukanta ya shige mota ya zauna. Sai Umma ce ta dinga lallashinta, ita ma har da nata hawayen. Ta dinga lallaɓa ta akan ta yi haƙuri, ba daɗewa za ta yi a Gombe ba. Da zarar komai da Khalil yake yi ya kammala, dole su tattaro su dawo Kaduna, ko domin fuskantar shari'ar da ke gabansu. Hakan ya sa Hidaya ta rage damuwarta har ta yi murmushi. Umma ta ji daɗi ta rungume ta, daga nan kuma suka saki juna. Umma ta zagaya ta shiga mota, sai Hidaya ta matsa inda Hamza ke zaune ɓangaren tuƙi ta ɗan leƙa shi. Yana zaune wayarsa na hannunsa yana danne-danne. Sai da ta ambaci sunansa sannan ya waiwayo a hankali ya amsa yana dubanta. Sai ta yi ƙasa da kanta ta ce masa, Ya Hamza, Allah ya tsara hanya, Allah ya sauke ku lafiya. Don Allah a miƙa min gaisuwa ta zuwa ga Uncle Khalil kafin na dawo. Murmushi mai kyau ya subace masa ya tura wayarsa cikin aljihu ya jinjina kai yana faɗin, Saƙonki zai isa insha Allah, amma ban jikin ambaci Hansa'u da Sumayya ba, ko so kin manta da su ne? Bata fuska ta yi tana maraicewa kafin ta kalle shi ta ce, To ai su fushi nake yi da su yaya Hamza, mun yi faɗa na daina kula su ma. Hamza ya ɗan yi dariya har sai da Hidaya ta kura masa idanu saboda kyawun da ta ga ya ƙara a idanuwanta. Jerarrun haƙoransa farare tas sun bayyana sai ɗaukar ido suke. Cikin dariyar ya ce, Da alama sun miki wani laifi kenan, to ina neman musu afuwa da yafiya, ki yi haƙuri ki yafe musu. Sai ta jijjiga kai tare da matsawa daga jikin motar domin ta ba su damar tafiya. A hankali tana kallon sa ta ce, Sun ci darajar ka yaya Hamza, wallahi da zan jima ban ƙara duban wata yarinya a cikinsa ba. Dariya ya sake yi yana ƙoƙarin tashin mota da hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma ya ɗago shi yana mata jinjina irin ta sarakai. Fuska a washe yake ce mata, Sannu babba, Allah dai ya ƙara girma. Maganarsa ta ba wa Hidaya dariya, take kuwa ta fashe da dariya tana rufe fuskarta. Umma ma na gefe zaune kusa da Hamza tana murmushi. Har Hamza ya tashi motar yana murmushi suka soma tafiya, yayin da Hidaya take ta ɗaga masa hannu. Murmushi ɗauke akan fuskarta sai Hamza yake ta jin daɗi akan ya tafi ya bar ta cikin nishaɗi ba cikin damuwa ba. Cikin ikon Allah kwanakin da suka shuɗe tuni Khalil ya kammala shirye-shiryen komai da haɗa bayanai, kuma har an shigar da ƙara kotu inda Momi ta so jagorantar shari'ar. Amma Hamza ya ce ta bari wani alƙalin ya yi, saboda ita dole za ta kasance lamba ta farko wajen bayar da shaidar duk wasu abubuwa Da suka faru a zamanin na baya da ya shuɗe. Rana ɗaya Alhaji Maude da Alhaji Mudassir suka samu takardar sammaci daga kotu. Take kuwa Maude ya kira Dadi yana zayyana masa wai an kawo masa sammaci daga kotu. Dadi da ke jin haushinsa sosai ya ce masa shi ma ya samu sammacin. Don haka sai su yi shirin shiga kotu kawai domin a baje ta a faifai. Ya kashe wayar ya bar Maude da waya a hannu baki a sake. Ana saura kwana ɗaya shiga kotu sai ga tawagar mutanen Gombe sun iso. Momi ce da Anti Sajida sai kuma mahaifiyarsu tare da Hidaya da ta yi wani mungun kyau. Kamar wadda ta je ƙasar waje. Wallahi jikinta har wani sheƙi yake yi, ta yi bulbul da ita. Duk da ba ta yin ƙiba amma ta murje sosai. Har ƙofar gida mota ta kawo su ta dare. Suka firfito suna sako da kayansu. Hidaya murna duk ta cika ranta, ko tsayawa kwasar kayan ba ta yi ba. Ta ruga domin shiga gidan da ɗan gudunta. Lokacin ne Hamza da Khalil ke ƙoƙarin fitowa daga cikin gidan. Khalil na kora wa Hamza bayanin yadda shari'ar za ta kasance a gobe. Suna sanyo kansu cikin zauren, Hidaya ma na shigowa da ɗan gudunta. Su za su fito, ita kuma za ta shiga. Saura kaɗan su zabga karo suka ankara suka yi baya da sauri idanuwansu a waje. Ita ma ja baya ta yi tana sauke wani irin numfashi kafin ta ɗago kanta. Idanuwanta suka faɗa cikin na Uncle Khalil, take ta ji wani irin abu ya tsirga mata. Musamman da ta ga yayi wata muguwar rama, yayi duhu, duk ya sauya mata saboda ta ɗauki tsawon lokaci bata gan shi ba ko ta ji muryar shi. Aƙalla kuwa za a yi wata 2 kan na uku, domin a yanzu mutuwar aurensu suna cikin wata na uku ne. Wani irin kallo suke wa juna tamkar za su haɗe. Khalil na haɗiyar wani yawu mai ɗaci da ya cika bakinsa. Kai, gaskiya ya tafka babban asara. Rashin Hidaya a gare shi ba ƙaramin giɓi ba ne. Shi kaɗai ya san halin da zuciyar shi take ciki. Abin da ya ɗaga wa Hamza da Khalil hankali bai wuce ganin Hidaya da suka yi ta dafa kanta da hannu ɗaya ba. Ɗayan hannun kuma ta rufe bakinta tana wani irin yunƙuri. Cikin firgita Hamza ya dube ta a rikice yana faɗin, "Ke lafiya, me ya samu?" Kafin ma ya kai ƙarshen maganarsa sai gani suka yi Hidaya ta yi ƙasa ta durƙushe. Take ta fara keraya wani irin amai na tashin hankali tana yunƙuri kamar ta amayo 'ya'yan hancinta. Matsowa suka yi gare ta, dukkansu suna sunkuyawa zuwa gare ta. Cikin tashin hankali sannu suka jera mata yayin da ta kasa amsawa. Sai yunƙuri take tana kelaya amai. Tana hawayen wahala ya wanke fuskarta saboda raɗaɗin da take ji a ƙirjinta na yunƙurin da take yi. A lokacin ne kuma su Momi suka ƙaraso jikin zauren, sai suka tsaya turus suna duban Hidaya da ke durƙushe tana amai. Ga kuma Hamza da Khalil tsugunne gabanta sai juro mata sannu suke yi. Hamza ke tambayar Momi a rikice wai daman Hidaya ba ta da lafiya ne? Anti Sajida ce ta bashi amsa da cewa lafiyar ta kalau muka taho wallahi. Mamakin su bai wuce yadda aman yake tsayawa ba, sai wani irin yunƙuri take yi. Ga juyawar da kanta ke yi, wani irin jiri take ji kamar za ta kife a wajen. Ganin haka sai suka tsorata sosai, Khalil ya ce gara a tafi asibiti a duba halin da take ciki. Irin wannan mungun amai lokaci guda akwai tashin hankali. Anti Sajida ko hutawa bata yi ba ta riƙe Hidaya da idanuwan take limshewa tsabar wahala. Suka yi waje yayin da Hamza da Khalil suka rufa mata baya. Khalil ya janyo motarsa cikin rawar jiki ya buɗe wa Anti Sajida bayan motar. Suka shiga ita da Hidaya sai jera mata sannu yake yi. Shi da Hamza suka shiga gaban motar, nan da nan Khalil ya figi motar cikin hanzari suka nufi asibiti. Ita dai Umma sai ganin su Momi ta yi kawai ta tare su cikin murna da kulawa. Sai da suka zauna take tambayar ina Hidaya da Sajida. Nan Momi take faɗa mata dukkan abin da ya faru. Yanzu daga zuwan su ta yaki hankalin Umma ya tashi. Ta fara neman hijab wai za ta je su asibitin. Sai da Momi ta dinga tausarta akan ta yi haƙuri ta zauna tun da sun tafi. Ta tabbatar ba za su jima ba, yanzu za su dawo kuma insha Allahu Hidayan za ta samu lafiya. Zaune suke a gaban likitan suna jiran jin bayaninsa. Domin zuwansu an ɗauki jinin Hidaya da fitsarinta domin a gwada. Sannan kuma an jona mata drip saboda yawan aman da ta yi. Tana kwance a ɗakin da aka jona mata ruwan, bacci ya kwashe ta cikin wahala yayin da Anti Sajida take lura da ita.
Su kuma suna can ofis ɗin likita zaune suna jiran sakamakon ya fito don sanin abin da yake damunta. Cikin lokaci kaɗan kuwa sai gashi an kawo wa likitan sakamakon. Ya karɓa ya sanya gilas ɗinsa yana dubawa, take suka hangi fuskarsa ɗauke da tarin murmushi mai ƙayatarwa. Su kam a rikice suke, har rige-rigen tambayarsa suke yi wai shin me yake damun Hidaya. Dagowa yana murmushi kafin ya dube su yana faɗin, "Alhamdulillah," sannan ya zarce da cewar, "Wane ne mijin nata a cikinku?" Sakato suka yi suka rasa abin da za su ce, sai Khalil ne ya ƙarfin halin magana. "Ni ne mijinta, dakta. Wani abu ne ya faru, mai yake damunta ne?" Ya ƙarasa da jero masa tambayoyi. Hamza ya bi Khalil da kallo kawai, sai likita ya miƙo wa Khalil hannu ya kama hannun Khalil ɗin yana girgizawa. Cike da fara'a, murya a sake yake cewa, "Congratulations, ina taya ka murna. Matarka tana ɗauke da cikin wata 3. Shi ne ya sabbaba mata shiga cikin wannan yanayi." A take Khalil ya zabura ya miƙe cikin ɗimaucewa da gigicewa, idanuwansa a warwaje yake kallon likita da kuma Hamza. A firgice Anti Sajida ta juya jin an turo ƙofar ɗakin da ƙarfi an shigo. Khalil ne ya shigo da sauri ya nufi inda Hidaya ke kwance tana baccin wahala. Yana zuwa ya zube gaban gadon ya kwantar da kansa gefen da take kwance tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Sai surutai yake cikin gigicewa da ɗimaucewar ƙwaƙwalwa. "Ki yafe min matata, haƙiƙa na yi nadamar abin da na aikata. Kuma zan kasance cikin nadama har lokacin da zan bar duniya. Shi kenan ba zan ci gaba da rayuwa da ke ba, ba zan kasance muhalli ɗaya tare da ke ba." Sai ya sake fashewa da kuka yana ci gaba da surutai kala-kala. Anti Sajida dai a tsorata take, ta tsira wa Khalil idanu, ƙirjin tana bugawa. Juyawa ta yi ta dubi Hamza da shi ma ya shigo ɗakin jikinsa a sanyaye. Idanuwansa cike suke da tarin ƙwallar tausayin Khalil. Har gaban gadon ya je ya sunkuya ya ɗago Khalil ɗin ya miƙar da shi tsaye. Hannu ya kai yana share masa hawaye tare da girgiza masa kai. Wani hawayen ya sake kwararowa, Khalil ya buɗe baki cikin kyarmar murya ya ce wa Hamza, "Aboki, ya zan yi?" Hamza ya ce, "Godiya ga Allah za ka yi, ba kuka ba. Murna ya kamata ka yi, Khalil, domin mun samu ƙaruwa a lokacin da ba mu yi zato ba." Sai Khalil ya sa kansa a kafaɗar Hamza, hawaye na tsiyaya, cikin tabbatarwa ya ce wa Hamzan, "Ina murna aboki. Tabbas ina jin duk duniya yau babu wanda ya kai ni farin ciki. Ban kyauta mata ba. Na zalunci yarinyar nan, ya zan yi? Don Allah ka faɗa min ya zan yi." Rungume shi Hamza yi kam yana runtse idanu yana jin kamar tausayin Khalil zai kashe shi. Jin muryar Anti Sajida suka yi cikin ruɗu tana faɗin, "Wai menene ya faru ne? Menene ya faru, Hamza?" Hamza ya zaunar da Khalil gefen gadon da Hidaya ke kwance saboda jin yayi jikin Khalil ɗin na rawa sosai. Khalil ya jingina kansa jikin bangon ɗakin, idanuwansa kan Hidaya yana kallon yadda take sauke numfashi. Ya dinga kallon lafiyayyen cikinta yana mamakin wai akwai ajiyarsa a ciki. Tabbas Allah mai hikima ne, bai san lokacin da wani kukan ya balle masa ba. Shi kam waiwayawa ya dubi Anti Sajida sannan ya yi ƙasa da kai ya magana a hankali. "Anti Dakto ya sanar da mu cewar Hidaya na da juna biyu, ma'ana tana ɗauke da cikin Khalil na wata 3." Dafa ƙirji Anti tai tana salati, ta juya tana kallon Khalil da ke kuka. Sai ta ji mungun tausayinsa wanda bata taɓa ji ba. Hawaye ya kwararo mata, bata ma san lokacin da ta dubi Hamza ta jefa masa wata tambaya ba ɗimauce. "Hamza, kai ne malami, wai shin babu ta yadda za a yi a gyara auren Khalil da Hidaya su koma ne? Wallahi tausayinsu nake ji, yana son matarsa, ita ma tana son mijinta. Kaddara ce kawai ta yi musu shigar sauri. Wallahi tunda suka rabu bata da sukuni, ko a Gombe bacci ma bata iya yi sai yawan tunani da kuka. Wata ran ma idan ta samu baccin sai dai kai kaji tana ambatar sunansa kamar mai mafarki. Alamun dai shine a ranta. Ka duba Hamza, idan da akwai wani hadisi ko aya da suka yi bayani akan irin wannan sakin da yadda za a gyara shi, don Allah ka taimaka kar yaran nan su rasa hankalinsu domin damuwar ta yi yawa." Ta ƙarashe maganar da kuka sosai. Hamza ya shiru kafin ya ɗago idanuwansa da suka sauya launi suka yi jajir.
Hawaye ya kwanta a cikinsu, a sanyaye ya ce wa Anti Sajida, "Ni ba malami ba ne Anti, sai dai na kasance ɗalibi mai neman sani, musamman akan harkar addini, na karanta Alƙur'ani da sauran littattafai na Musulunci. Tabbas a gabana kuma a gabanki Khalil ya saki Hidaya, kuma ba saki ɗaya ya yi mata ba, saki uku ya yi mata. Har maimaitawa ya dinga yi a lokacin. To akwai malamai da suka rabu gida biyu akan irin wannan sakin. Waɗansu suna cewa wanda ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya ko majalisi ɗaya, to saki ɗaya ne yake afkuwa. Wannan shine ra'ayin da aka samu daga Ibn Abbas, kuma ita ce fatawar irin su Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn Qayyim da sauransu. Amma abin da jumhur na malamai suka tafi a kai shine idan mutum ya saki matarsa da irin wannan siga, to ta saku saki uku, ba za ta sake halatta a gare shi ba har sai ta yi tabbataccen aure kuma mijin ya ɗanɗana ta kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Wannan ƙaulin dukkanmu a kansa muke kuma shi muke bi. Khalil ya saki Hidaya saki uku, don haka ba za ta sake halatta a gare shi ba har sai bayan ta auri wani mijin. Ya ɗanɗana zumarta, daga nan ne kuma idan sun rabu da mijin to ta halatta a wajen Khalil, a wannan lokacin za su iya komawa aurensu. Anta ta share hawayenta ta ci gaba da duban Hamza. Tabbas ta gamsu da bayaninsa, to amma tunda akwai mafitar da ya faɗa, to ita za a gwada, shi yasa ta sake cewa Hamza, "Na fahimta Hamza. To amma tunda akwai mafita, me zai hana mu samu wani aure Hidayan ko bayan ta haihu ne? In ya so ko wata ɗaya ta yi sai ya sake ta ta dawo hannun Khalil ɗin ko? Ina ga hakan zai fi ko don mu ceto rayuwarsa Hamza." A tsorace Hamza ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Auren kisan wuta kenan fa." Ta jinjina kai tare da cewa, "Eh, shi nake nufi Hamza, ai wai don mu ceto rayuwar waɗannan masoyan." Hamza ya ce, "Au mu ceto rayuwarsu ko mu ƙara dulmiyar da su cikin halaka?" Anti Sajida, buɗe kunnuwan ki ji. Auren kisan wuta ɗaya ne daga cikin lalatattun auren da addini ya haramta. Idan aka yi shi to matar ba ta halatta ga duka mazan na farko da na biyu. Ko da daga baya mijin ya canza niyyarsa daga auren kisan wuta, sai dai ya sake ta a sake sabon akadi. Idan kuma ya sadu da ita, to sai ta yi cikakkiyar idda ta jini tsarki uku ga wacce take al'ada ko wata 3 ga wacce ba ta yi. Idan kuma mijinta na farko yana son mayar da ita, to sai ta sake yin wani auren da shari'a ta amince da shi, kuma mijin ya kwanta da ita. Idan ya sake ta ta yi idda, to sai ya shiga zawarci a sake sabon akadi. Wallahu a'lam. Don haka auren kisan wuta ba abu ne mai kyau da addini ya yarda da shi ba. Take Anti Sajida ta sake gazgata Hamza, ta tabbatar Hamza ɗan baiwa ne, bawan Allah ne na gari wanda baya ban son zuciyarsa sai abin da Allah da manzansa suka umarce mu.
So masu saurare, bari mu dakata a nan.